نستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. A yau muna 18 ne ga watan Jumada al'akir, Jumada Sani kenan, na shekara ta 1447 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 9 ga watan 12 na shekara ta 2025 miladiya. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da kawo wannan lokaci inda muke gabatar da karatunmu na fiqh don gyaran ibadarmu. To yau karatunmu zai bayani akan sallar mara lafiya, shine salatul marid. Al marid shine mara lafiya kenan. To sallarsa a nan ne za mu tabbatar da cewa ita sallah a gurin Allah subhanahu wa ta'ala aba ce mai matuƙar muhimmanci, wadda komai tsananin rashin lafiya, in dai hankalinka yana nan, baka fita a hayyacinka ba, to ba a ɗauke ma ita ba saboda muhimmancinta. Ba a bar wasa ba ce ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal aqibatu littaqwa." Luqman al-Hikima yana gaya wa ɗansa, yake ce masa, "Ya bunayya, aqimis salata wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Allah ya ce kuma, "Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Allah subhanahu wataala ya ce, lalle ka umarci iyalanka da yin sallah. Bayan ka umarce su, sai ka dage musu a kanta fa. Shi ne wastabir alaiha, sai ka dage a kanta, sai ka yi haƙuri a kanta, ana ta fama. Allah ya ce, "La nas'aluka rizqan," ba ma roƙonka wani abin duniya, wani arziki. Ya Allah ce, "Nahanu narzuquka," mu muke azurta ka kai ɗan adam wanda neman duniya yake hana ka yin sallah. In ka je, Allah ba zai tambaye ka nawa ka tara ba, ba ibada ba ce ba, sai dai a tambaye ka abin da ka tara ta hanyar hisabi, ya kai da su, ta yaya ka samu, tuhuma ce wannan. To amma sallar nan ita ce farkon abin da za a fara bincika ɗan adam a ran alƙiyama. Ita ce za ta taya shi zama a kabarinsa. Idan ta gyaru, ita ce zuciyar ibada gaba ɗaya. In dai sallah ta gyaru, to duk wata tsiya ta ka, in kai sa'a, Allah sai ya tukunguna a ka haure da sallah. Ta dalilin sallah akan yafa duk wani laifinka, matuƙar a wannan laifin babu munanan laifuka manya-manya irin su shirka da sauransu. In dai ka riƙe sallah, to babu abin da Allah madaukakin sarki ba zai ma ba na nau'in gafara saboda muhimmancinta. Allah ya ce, to mu muke azurta kama, kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Shi ne Luqmanul Hikima yake gaya wa ɗansa, yake cewa, ya kai ɗana, ka tsaye da sallah, kai umarni da kyakkyawa, kai hani ga mummuna. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce ita wannan sallah da kuke ganinta, tanha anil fahsha'i wal munkari, tana hana mummunan ayyuka da kuma duk wasu ayyuka na ƙi.
Hana alfasha. In dai ka dage da sallah, akwai saɓon da kake so ka daina wanda Allah ya haramta, to ka dage kake yin sallah akan lokaci. Don Allah da Allah zai shirye da zuciyarka, zaka ji wannan saɓon ya fita daga ranka. Hatta iyaye waɗanda suke ta fama da kangararrun yara, to tun yaro yana ƙarami, yi ƙoƙari ka tankwasa ka nuna masa hanyar masallaci. Daga an fara kiran sallah ka nuna masa abin yana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in dai an kira sallah, duk magana da kuke da shi, komai muhimmancinta, komai daɗinta, zai yi shiru, ya tsaya ya ɓata rai, ya haɗa ransa sosai, saboda a wani abu ne mai muhimmanci ake kira zuwa gare. Saboda haka muhimmancinta ya wuce gaban misali. To malam mai littafi yake cewa almaridu, mara lafiya, wa man fi hukumihi, da abin da yake na hukuncinsa a shari'ance dangane da sallah, aka ce kalmarbudi wal mahbus, kamar mai yin gadin iyakar ƙasa ce ta musulunci, ko kuma wanda aka tare shi a kurkuku, duk hukuncinsu ɗaya. Domin rahin lafiya kurkukun Ubangiji ce. In Allah ya yi maka wani mummunan ɗaurin, sai a ji an ce ai wane yau jikin nasa da sauƙi, yau ma sai dai ɗan sha koko, iya koko ka sha amma jikinka da sauƙi saboda ka ɗauru. Wala yuthiqu wasaqahu ahadun kenan. Ya Allah subhanahu wataala babu wanda ya kai shi iya ɗauri, babu wata igiya ba komai, haka za a ganka ga kanan hememe. Allah ya ce kada ka motsa ko ina, kuma wallahi ba inda zaka je ka. To rahin lafiya kaman kurkuku ce da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ɗaure bayinsa. Kuma idan ka haɗu da jinyar, Allah ya ta baka lada, duk nishi da lada za a ta baka saboda wannan zafin da kake ji. Shi yasa ma ake so kafin mutum ya mutu ana buƙatar ya doguwar jinya. Idan mutum ya doguwar jinya ya mutu, wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa, alama ce ta kyakkyawan ƙarshe, saboda an kankare maka zunubai masu yawan gaske. Amma mautul fuji'a, ma'ana mutuwa garan gatsau, a ce wane ɗazu ɗazu nan aka tashi da shi ƙarfe wajen 11 ya kai ana fira da shi, amma da asuba sai gawarsa aka gani ya mutu. Mautul fuji'a kenan, wacce annabi yake neman tsari da wannan mutuwar. Mu ma Allah ka tsare mu da mautul fuji'a, ka mutu garan gatsau, ba zato ba tsammani. Dama ba wanda yake sanin zai mutu, to amma akwai mutuwa ta bazata, wacce yanzu nan ka ji an cewa na ai ya mutu, ko ya tafi yana ficewa yana tafiya sun yi haɗari ya mutu, ko mota ta kaɗe shi, ko mashin ya kaɗe shi dai da sauransu. To ba a santa, musamman ma ga mutumin banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutuwar fuji'a ga mutumin banza lalle alama ce ta Allah yana gaugawa ya kai shi matsayi, ya kai shi masaukinsa na wuta. Mutuwar fuji'a kuma ga mutumin kirki, wannan alama ce ta shi kuma Allah yana gaggawa ya kai shi masaukinsa na alheri. To amma duk da haka dai ba a santa sosai, musamman ma ga mutumin banza. Ana so ya yi jinya don ya daɗe Allah yana kankare masa zunubai. Shi ma mutumin kirkin yana so ya yi jinyar saboda ya tara lada, ya ƙara tara lada kafin ya je. Domin a aljanna abubuwan da suke ciki na daɗi ba sa isar ɗan adam. Saboda haka kullum fata kake cewa ina ma a duniya ban ɗan yi asarar lokaci ba, na maye gurbi na samu wancan gidan. Saboda haka mara lafiya kamar wanda aka turki ne a gu ɗaya, aka ce tsaya nan, sannan kuma kaman a kurkuku yake. To saboda haka tunda dai haka ne, yusalli ala hasbi halihi, zai yi sallah a duk yadda ya kasance a halinsa. Saboda haka wanda tsautsayi ya saka aka kai shi caji office na 'yan sanda ko gidan yari aka kulle shi, kuma aka hana shi damar fitowa ya yi sallah, to zai yi sallah a duk halin da ya tsinci kansa. Ɗaya suke daidai yake da mara lafiya. Malam ya ce fa in ajiza anil qiyami bi nafsihi qama mustanidan. Idan ya kasa miƙewa da kansa ya tahi ya sallah, to ya tahi In ba za ka miƙe ka tsaya da kanka ba, to sai ka miƙe tsaye ka jingina a jikin wani abin, ya halatta. Mustanidan ala asa au amud wani hauhi, ko ya jingina a jikin sanda ko wani ginshiki na masallaci ko wani bango ko wani makamantan abin da za ka jingina da shi kai sallah ba tare da ka faɗi ba, in za ka iya miƙewar kenan. Malam ya ce fa in ajiza an hadha, idan hakan ma ya gagara, ba zai iya jingina da komai ya sallah ba, salla qa'idan, to sai ya sallah a zaune, qa'idan ala ayyi wada'in, ya zauna a zaune a duk yadda ya kasance. In dai a zaunen kake, ko a jinginan ne, ko a menene ma dai, ko a daddafe, ba a dai ɗauke ma ita ba. Fa in ajiza anil qu'udi, idan kuma mutum ya kasa zaman ma ba zai iya sallah a zaune ba, salla mudji'an, sai ya salla a kishingide, ala janbihi, a ɗaya daga cikin gefensa, gefe na dama ko gefe na hagu, aw mustalqiyan, ko kuma a rigingine, ala zaharihi, akan bayansa, ya kwanta akan bayansa ya dago cikinsa sama kenan, shine rigingine dai. To in ba za ka iya sallah a kowane hali ba ma sai a rigingine, to ya halatta ka yi. Malam ya ce wa man ajiza anir ruku'i, duk wanda ya kasa yin ruku'u, yi ba zai iya ruku'u ba, yana zaunan amma ba zai iya ruku'u ba, aw ma'a bi ra'sihi ilayhi, sai abin da ake ce masa ima'i. Kana zaunan nan kuma ga ruku'u ya zo, sai kai haka kaɗan risina, ka ɗago sami Allahu liman hamidahu kenan. To in zaka tafi sujjada, ita ma sujjada sai ka risina, amma tafi ruku'un yin ƙasa sosai, shine ima'i. In aka ce aw ma'a bi ra'sihi. Wa man ajiza ani sujudi aw ma'a bi ra'sihi ilayhi aidan. Saboda haka sujjada ma idan mutum ya kasa, sai yayi kwatance da kansa. Wal ima'u ila sujudi yakunu akhfadu min al ima'i ila ruku'i. Amma kamar yadda na faɗa, aka ce sunkuyan da zaka yi wajen sujjada ana so ya fi na ruku'un yin ƙasa sosai. Malam ya ce wannan magana ce wacce Ibn Qudama ya ambace ta cikin wani littafi nasa mai suna Al-Mughni. Babban malami ne Ibn Qudama din, da kuma babban littafi. Ya ce to ya ambaci wannan hukuncin, annahu man ajaza anil ima'i bi ra'sihi to aw ma'a bi basarihi. Kaji wani sauƙi nan ma na addini. Yace duk wanda ya kasa yin kwatance da kansa, kan nasa ma ba zai iya dan yin sunkuyan ba ma, aka ce kawai yayi da ido, ya kifta idansa, ya kifta idansa. Kamar yaya kenan? Hmm? Hmm? Eh, kifta ido zai yi, idansa yana tsaye a haka, a tsaye yake kenan, yi haka to kamar yayi ruku'u kenan. Sai aka ce kuma wa nawabi qalbihi, sai ya niyya a zuciyarsa a matsayin wannan ita ce sujadar kuma. Aka ce wala tasqutu salatu alaihi salatu anhu ma dama aqaluhu thabitan. Aka ce sallah fa ba za ta taba sauka akan mutum ba matuƙar hankalinsa yana nan a tabbace, yana da hankali, yana gane komai, amma kuma jikin ne ba zai iya komai ba. To ya zama wajibi wannan sallar dai ba a ɗauke ta ba, sai an yi ta. To amma mu yanzu matsalar mu, mutum daga yana irin mugun zazzaɓin nan wanda yake karkarwa, yake ne ga wai sallar ma ba zai ba. Ne ka ji ai ban fito sallah ba, ban da lafiya ne. Su kuma sahabbai idan ba su da lafiya ma sawa suke, wannan ya tsaya a nan, wani ya tsaya a nan, su dafo kafaɗarsa a kawo su masallacin dai. In mutuwar ne ma su yi a ɗakin Allah.
Ai kuma Allah mana zaman aka ce za a wani matsala, ai ba dan Allah ya Ce zai ma ba dan Allah ya Allah kuma.
A ƙwarai kwa. Ƙwarai da gaske.
Wala a yanzu ka ce za ka ce a ka ji ɗan mai son sallah, sai ka ce shi ne sallau. Ce kaman ɗan gidan ƙadi ƙamati. Sallar ai larura ce. To komun larura dai, mai larura ma an yi masa yadda dole ya yi sallar nan. To amma abin da zai baka mamaki, akwai wanda fa kalau yake ras, ba shi da matsalar komai, amma kuma baya sallar, kuma musulmi ne fa. Kuma kowanne gari sai ka samu irin waɗannan mutanen. Za ka ga an yi wa wani shaida kwata-kwata baya sallah. Akwai matar da ta rabu da mijinta saboda rashin yin sallar. Dama ana zaune tana ta zaman haƙuri da shi. Kawai ranar da aka samu ɓacin rai ta fito, ta ce ko ba za ta koma ba. Aka yi, aka ce mai dalilin shi? Wallahi sallah ce dama baya yi, yasa take neman wata ƙofa dama da za a samu matsala ta gudu. Shi ne yayanta ko ya tsaya ya take kafa ya ce wallahi ba ta koma ba tunda baya sallah. Da kuma kana cikin musulmi, wannan babbar yau munafurci kenan fa wannan. Gwara ka fito fili, yawwa, ungulu da kan zabo kenan. Gwara ka fito fili ka tabbatar da cewa kai kawai ba ka yi. Malam ya ce wal aslu fi hadha kulluhu, asalin wannan maganganun fa da aka faɗa gaba ɗaya shine faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya taɓa ɗorawa rai sai abin da za ta iya. Duk wannan an maka yadda za ka iya. Kai ya halatta ko kana gadon asibiti cikin jini ko cikin ba haya, cikin najasa, cikin ƙazanta, alwalar ma ba za ka iya yi ba. Ka kwanta amma idan ka biyu kana gane komai da hankalinka. In an ce maka lokacin sallah yayi, to a zuciyarka ce za ta yi sallah. Zuciyarka ta kaddara ga hinan ka tashi ka je ban ɗaki ka yi ɗahara ka dawo, ka zo ga kanan ka yi alwala, ga kanan ka zo ka fuskanci alƙibla, ga kanan ka tsaya ka yi iƙama, ka yi kabbarar harama, ga kanan har ka je ka assalamu alaikum. Illa iyaka a lokacin da kake sallar taka a zuciya, yanda ba a yin magana a sallah, to kai ma ba za ka yi maganar ba, sai kai shiru. Sai ka yi idar ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan kuma sai ka fara magana da mutane. Yan dubiya sai ka ce masa ai da kuka zo sallah nake ai.
Lalle kenan malam, ko da Allah ya sa mutum a cikin matsanancin jinya. To babu wani abu da zai iya kansa. Kuma zan da iya da cikin hankalin gida amma ba da ikon da ta yi wani abu.
Yawwa, eh.
To kuma ko da dai baya cikin tsarki.
Yawwa.
Zai iya aiki, zai iya sallah kenan.
Ko baya cikin tsarki kuma babu wanda zai ɗauke ya kai, ba wani wanda zai iya masa wannan abun a kusa, to zai iya yin sallarsa a zuciyarsa, kuma Allah ya karɓa yadda ka san mai lafiya haka wannan sallar take. Shi yasa ake so hatta masu zaman jinya ana buƙatar a ilmantar da su, ko kuma su zamto masu ilimi ne kuma masu son addini ne. Sai na daga lokacin sallah ya za a gaya masa lokacin sallah ya yi. Amma ya zamto kuna zaman jinya sai dai a zo a yi tafira ana ta zance kuna karɓewa kuɗin dubiya. Allah kuwa akwai mai zaman jinya da in ya zauna babban burinsa kawai ya karɓi ɗan kuɗin nan da ake kawowa na dubiya. Wasu suna kaiwa ɗan lemo da ayaba, to burinsa ya karɓa. Mara lafiya ba zai iya cinye, ba zai iya ci ba, kawai ya kama ci. Shi kasa ta yanke saƙa. Akwai irin waɗannan ka ai komai sai ka samu son zuciya ya shiga ciki. To akwai hadisin Imran bin Husaini ya ce kanat bi bawasir, ya ce na kasance ina da basir. Kaji bawasir, basir kenan wa. Malam Bahaushe kawai ya canza ya ce basir, shi ko Balarabe ya ce bawasir. Ya ce na kasance ina da basir. Fasa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi annabi anis salati, akan yin sallah. Fa qala, sai annabi ya ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa qa'idan, kai a zaune. Fa in lam tastati, in ba za ka iya a zaune ba, fa salli ala jambi, kai sallah a gefen ka duk inda ka ga dama. A cikin wata ruwa aka ƙara cewa fa in lam tastati fa mustalqiyan, shine kai rigingine in ba za ka iya ba. Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dora wa rai abin da ba za ta iya ba, abin da za ka iya shi ake cewa kai. To haka hadisin Abdullahi dan Abbas ma, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusallil maridi qa'iman, mara lafiya yakan yi sallah a tsaye. Fa inna latuhu al mushaqqa, In wahala ta same, ma'ana ba zai iya ba, salla qa'idan, sai ya salla a zaune. Fa inna latfin mushaqqa, idan nan ma akwai takurawa, salla na'iman, sai a kwance, yumi'u bi ra'sihi, yana mai kwatantawa da kansa. Saboda haka wannan magana maganganu ne waɗanda suke ingantattu. Kuma duk wanda ya fake da uzurin rahin lafiya baya yin sallah, to in ya mutu, ya mutu da bashin Allah a kansa, ana bin sa bashi. Saboda haka wannan magana shine manya-manyan malaman fiqh su Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i duk suka hada a kanta. Saboda haka har ma sun kawo magana cewa idan mutum yana cikin yin sallah, kana asabahu waja'un fi zahrihi, wani abu ya same shi a bayansa, aw imsakun fi janbihi, ko kuma gaba ɗaya gefensa ya shanye, to atamma salata ala halatin lati yastati'u biha itmamiha, sai ya cika sallarsa a halin da ya ga dama, a halin da zai iya. Misali, mutum ne yana cikin yin sallah, sai Allah ya kawo masa irin ciwon bayan nan karo ɗaya ƙage, ko shanyewar ɓarin jiki, to kawai ya zauna ya ga wacce ce mafita, ta ya zai iya ƙarasa wannan sallar. To duk halin da ya ƙarasa sallar, Allah ya karɓa. Malam ya ce faman asabahu al-marad, duk wanda rashin lafiya ta same shi, qa'iman, yana tsaye, walam yastati an yarji'a aw ma'a ila ruku, ba zai iya zaunawa ba ma, sai dai a zaunar da shi, to a zaunar da shi yake kwatantawa yana yin ruku'u. Fa in istata an yarka. Dama kuma lokacin yayi ko? Lokaci yayi kuma dama gashi wutar mu ta ɗauke ta ciki kenan, amma ta waje dama tana ana ji garau. To saboda haka ko a zaune ne, idan mutum ya samu dama yana yi a zaune akan kujera kenan. Akwai wanda yana da larurar ciwon baya, har ake yi musu irin yin fide da kujera nan ta haɗe ja. Kaga suna da wata himfide kujera, kaga mutum a haka. Eh, to wannan kujerar tasu idan mutum.